To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. To fa, kaɗan daga cikin shirin fim ɗin Labarina, abubuwan da za su faru a wanda za a saki a gaba. To masu saurare, idan yanzu kuka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka ta kuci. Wasu batutuwa sun fito daga bakin darakta, wato Aminu Saira, bisa yadda yake shelantawa jama'ar da suke kallon Labari Na. Hakan ne yasa masu kallon Labari Na suka ce tabbas hakan da yi din sun yi farin ciki, wasu kuma sun ce ba su yi farin ciki ba face baƙin ciki. To idan kana cikin wanda suke farin ciki, ku biyo mu a cikin bidiyon nan daga farkonsa zuwa ƙarshensa, ku ji yadda gizo suka isa saƙa tasa. Wannan dalilin ne yasa Aminu Saira yake faɗa wa duniya kuma yake faɗa wa masu kallon Labari Na, yace dole ya san wasu ransu zai daɗi, wasu kuma ransu ya san ba zai taɓa daɗi ba, amma ya ce su a gunsu shine mafi daɗi. Abin da ya sa Aminu Saira ya faɗi wannan hujjar, Aminu Saira yana da hujja da ya riƙe guda ɗaya ta kaɗai. Wannan hujjar guda ɗaya inda zai bayani a gaban ka ko kuma a ce za ka saurari bidiyon daga farkon sa zuwa ƙarshen sa, za ka fahimci inda Aminu Saira ya dosa, kuma sannan za ka ce gaskiya Aminu Saira babban darakta ne, saboda ya san me yake sani kuma ya iya tsara aiki. Hakan ne yasa wanda suka tsaya suka saurari bidiyon nan suka jinjina wa Arewa Blog TV, sannan kuma suka jinjina wa Saira Movies, saboda su tabbatar da Saira ba ƙaramin darakta ba ne ba. Saboda ni kaina da na ji abin da Sairan ya faɗa, abin ya bani mamaki, sannan kuma abin ya burge ni sosai da sosai. Hakan ne yasa jama'ar da suke kallon Labari Na mafi akasari sun yi farin ciki da suka ji wannan saƙon daga bakin Saira Movies. Aliyu ɗan gidan Alhaji Ɗan Gaske ya nuna fushinsa bisa yadda yake nuna wa darakta tabbas wannan ƙudurin da yanke hakan ya saba doka 2500 a masana'antar kundi na Kannywood. Ku tsaya ku ji abubuwan da suka fito daga bakin Presido kan ya faɗa musu, kan ya faɗa wa duniya dalilin da yasa ya canja wa Labari Na akala, ya juya masa sabuwar akala. Wannan dalilin ne yasa ɗan gidan Alhaji Ɗan Gaske, wato ko Aliyu, ya fito yake gawa darakta Aminu Saira wannan maganar, kuma abin da ya ɓata wa Saira rai a matsayinsa na ƙaramin jarumi kuma ƙaramin ma'aikaci, har ya samu fuska da zar da zai gaya wa chief director wannan kalmar. Wannan dalilin ne yasa ake ganin kamar za a iya korar Aliyu a dawo da Mai Nasara a matsayin gurbinsa, saboda me ya wuce gona da iri. Kuma abin da ya ba wa mamaki duniya kuma ai sun ga iyawa yana wa darakta biyayya a fim, amma kuma biyayya ba ta fim ba ce, wannan biyayya ce bayan fage, bayan ma'ana sun tashi daga aiki. Wannan dalilin ne yasa ita gaskiya rabuwa da shi a cikin fim ɗin zai iya kawo masa sauƙi, saboda barinsa a ciki matsala ce ingantacciya. Jama'a da suka fito suke ta cece kuce. Makallatan Labari Na sun yi Allah wadai da abubuwan da suka fito daga bakin Aliyu ya faɗa wa Aminu Saira. Wannan dalilin ne yasa Aminu Saira ya ji baƙin ciki, kuma Saira ya fi nuna baƙin cikinsa ƙarara bisa yadda yake cewa tun da yake masana'antar Kannywood babu wanda ta faɗa masa abin da Presido ya faɗa masa, wato Aliyu. Kun ji abubuwan da suka fito daga bakin Presido, ga abin da ya faɗa masa. Wannan dalilin ne yasa ake kallon kamar Presido ya ci tale ƙarshe a fim ɗin Labari Na. Ya ce da Saira Movies wawa, jaki da i'i wanda bai san me ke ba, sannan kuma ya ce jakin darakta ne. Wannan kalmar da wannan zagin da ya faɗa wa Saira Movies, su kansu mutanen da suke cikin fim ɗin Labari Na abin ya ba su haushi, sannan kuma abin ya ba su mamaki bisa yadda ya zage yake zagin shugaba kwata-kwata kamar irin Saira Movies. Saira Movies ya fito ya faɗi wasu abubuwa, ya ce tabbas dama an faɗa masa ai Aliyu, wato Aliyu wanda aka fi saninsa da Presido, dama an faɗa masa shi mutum ne mara kunya, kuma mutum ne wanda yake zagin na sama da shi. Kaga idan ya zage sa, tunda ya riga ya san halinsa, abin ba zai ɓata masa rai sosai ba.